Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 7. Gaskiya sai kin raka ni waje. Ni wallahi tsoro nake ji. Dariya ta, shi ma dariya yi. Fita yi waje, ita ma ta ɗan biyo shi waje. Amma bata bar bakin gate ɗin ba. Kamar yana jira ya jawo ta jikin shi. Idanuwa ta zaro, ƙugun ta ya riƙe da hannayen shi guda biyu. Kamar yana auna faɗin ƙugun nata. Da sauri ta ɗan janye hannun shi daga jikinta. Gaskiya ban so, kar ka ƙara, ta faɗa babu wasa a muryarta. Murmushi ya ce, ba zan ƙara ba. Ki yi haƙuri. Bai ida ba ya shiru, bata kalle shi ba ta shige cikin gida, shi ma ya tafi yana waigota. Hannuwan shi ya buɗe kan titi da ba kowa, babu motsin komai. Tafiya yake yi amma hannuwan shi buɗe, idanuwan shi limshe. Alhamdulillahi kawai yake maimaitawa har ya kai gida. Ihsan na shiga falo ta ga ba kowa sai Janna da ke kallo. Tana shigowa ta yi saurin kallon ta, "Sis, dan Allah ina so in tambaye ki wani abu." Ta faɗa da muryar ta mai nuna alamun da gaske take. Dan ɓata rai Ihsan ta ce, "Menene?" Ta faɗa a taƙaice. "Sis, dan Allah ki zauna mu yi wata magana." Janna ta ƙara faɗa mata. Kallon ta Ihsan ta yi tun daga saman kanta har ƙasa. Irin kallon kewa ce da zaki ce in zauna mu yi magana ta dinga yi mata. "Sis, wallahi da gaske nake miki, magana za mu yi." Janna ta ƙara faɗa. A hankali Ihsan ta zauna ba don taso ba. Janna zama ta kusa da ita sannan ta ce, "Sis, dan Allah na san kina da temper, amma kar ki ji haushin tambayar da zan yi miki." Tsayawa kallon ta Ihsan ta ci gaba da cewa, "Dan Allah me tsakaninki da yayan sa Anta Salma?" Tambayar Janna ya sa sakin baki tana kallon ta. Ta san Janna ba yarinya ba ce ba, amma da akwai shekara 4 a tsakaninsu. Wani irin tambaya ne wannan? Ihsan ta faɗa, "Sis, dan Allah ki yi haƙuri ki bani amsa. Ina da dalili. So na yake yi, hankalinki ya kwanta?" Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri ita ma Janna ta miƙe. "Sis, ba saurayin yaya Husna ba ne?" Ta tambayi Ihsan. Wani irin kallo ta yi mata, kin taɓa ganin inda ƙawaye suka yi sharing saurayi? Amma baki da hankali wallahi, in ji Ihsan da ta kama hanyar sama. Bin bayan ta Janna ta yi, "Wallahi sis, in har ba saurayin yaya Husna ba ne ba, to lalle tana son shi." Da sauri Ihsan ta jiyo tana kallon Janna. "Ke, dube ni nan. Mene kike shirin cewa ne? Mene haka? Wai me ma kika sani ne akan soyayya?" Ta tambaye ta cikin ɗaga murya. "Sis, kar ki so ki ga irin kallon da take yi mishi ranar da ya zo yi miki ƙarin ruwa." Bata ida ba Ihsan ta ɗaga mata hannu tare da cewa, "Ya isa, yi min shiru. Ki daina faɗin wannan maganar. Na san ba ki son Husna, amma ban san cewa abin har ya kai haka ba." Janna shiru ta Ihsan ta ci gaba da balbale ta da faɗa, kuma cikin harsh voice wanda ya sa Mom da ke sanye da rigar barci saukowa ƙasa. "Lafiya kuke yi wa mutane ihu cikin daren nan?" Mom ta faɗa cikin faɗa. "Mommy, dan na faɗa wa Anti cewa Husna tana son yayansa Anti Salma shine take yi min faɗa." Mom kallon mamaki ta yi wa Janna. "Me dalilin ki na cewa haka?" Mom ta tambaye ta. Janna za ta buɗe baki ta yi magana Ihsan ta fara cewa, "Mommy, ki faɗa mata ta fita harkata. Wallahi in bata bari ba ranta zai yi mugun ɓaci." "Yi min shiru," Mom ta daka mata tsawa sannan ta ci gaba da cewa, "'Yar uwarki ce. Me ne don ta faɗa miki gaskiya?" Mom ta faɗa wa Ihsan. "Ni dai ban so ta fita harkata," in ji Ihsan sannan ta hau sama ta bar su nan tsaye. Mom da Janna bin bayanta suka yi da kallo. "Wallahi Mommy, na san Husna tana son." "Yi min shiru. Me kika sani akan soyayya?" Mom ta daka mata tsawa. "Maza ki kashe electronic ki hau ta sama." Mom ta faɗa tana komawa sama. Ihsan cire kayanta ta yi ta kwanta kan gado, daga ita sai bra da pant, sai tunanin maganar ƙanwarta take yi. Menene Janna take faɗi ne? Idan gaske ne fa? Ta tambayi kanta, da sauri ta girgiza kanta. Kai, na san Husna ba za ta iya ɓoye min komai ba. Za ta faɗa min in har tana son Ayan. Firgita ta yi da ƙaran wayanta. Kai, tana ganin Husna ce ta yi saurin ɗauka. "Haba babe, me ke faruwa ne? Ɗazun ba mu gama waya ba kika kashe. Kuma ina ta kiran lambar ki baya shiga." Daga can ɓangaren Husna ta ce, "Ki haƙuri sis, wallahi wannan shegen Infinix ne yake bani ciwon kai. Kashe kanta take yi, kuma yanzu haka ma batirin babu caji sosai, kuma shi ma kanshi batirin yanzu ya daina riƙe caji." Ta yi mata ƙarya. "Daman na yi tunanin hakan, ɗazun kina bani labari mai daɗi. Ke dai bari, wallahi sis, na yi heart desire, Ayan is my everything." Nan ta fara bata labarin abin da ke faruwa tsakaninta da Ayan, yanda Husna ta dinga faɗa ya sa ta kauda tunanin ko tana son Ayan. Wanda in ba wanda Allah ya sa ba, ba za ka taɓa sanin she is a green snake under a green grass. Ki ce za mu sha shagali kwanan nan.
Kin san babe, kar ki ɓata lokacinki wannan karan. Kawai a yi abin da za a yi don 'yan baƙin ciki su ji kunya. Ta faɗa mata, amma cikin ranta tana cewa, sai dai in bana raye. Hira suka yi har wajen ƙarfe 11, inda Husna ta shaida mata za ta dawo gobe kuma za ta zo gidansu jibi. Kamar yadda Ayan ya faɗa, washe gari shi ya kai Ihsan school, kuma lokacin tashi ya maido ta gida. Su Muhammad sai faɗa suke, dan har cewa suke sai sun haɗa shi da Abba, tunda yanzu bai aiki sai shiririta kamar kan shi faro soyayya. Ko kallo ba su ishe shi ba balle ya tanka masu. Mam dai yanzu ta san Ayan yana son Ihsan, dan yanzu in ya zo sai ya shigo har falon su ya gaida ta, sannan su koma ɗakin baƙi da ita da Ihsan ɗin su sha hirar su. A ɓangaren Husna, washe gari da ta dawo ta ce za ta je gidansu Ihsan, mami ta hana ta. Kuka Husna ta fara yi dan gani take mami na neman ɓata mata plan. Ko kallon ta mami bata yi ba balle ta tausaya mata kan kukan da take. Har washe gari bata bar kuka ba. Ba ƙaramin kumburi idanuwanta suka yi ba. Ɗakin ta mami ta shiga, "Wai dan uwarki uban me kike yi gidansu Ihsan?" Mami ta tambaye ta. "Ba komai," ta faɗa muryar ta bai fita sosai. "To kukan me kike dan na hana ki zuwa gidansu? Wallahi ki shiga hankalinki. Ina noticing these days baki kwana 2 sai kin je gidansu. Baki ganin ita Ihsan ta fi wata 2 bata zo gidan nan ba, amma kullum ke ce zarya kan titi, salon ki ja min zagi gurin mutanen gari. To wallahi baki isa ba." Husna sai kuka take kamar ranta zai bata. Mami fita ta yi daga ɗakin ta bar ta nan tana kuka kamar wacce aka yi wa albishir da wuta. Sai kiran ta Ihsan take wai ba za ta zo ba, ita Ihsan bata san rashin zuwanta shine alkhairi a gare ta ba. Amma duk ta damu wai ta zo tana missing ɗinta. Ganin har ƙarfe 2 bata zo bai sa ta shirya tare da izinin mom ta tafi. Tana dab da fita bakin titi Ayan ya kira ta don jin yadda take. Nan ta sanar da shi za ta je wajen ƙawarta. "Ki jira ni, zan zo in kai ki," ya faɗa mata. Nan ta tsaya har ya zo ya dinga faɗa wai don me za ta fita ba za ta kira shi ya kai ta ba. Ƙofar gidan su Husna ya parking, ya ce zai jira ta har ta fito ya maido ta gida. Sannan shiga cikin falon su Husna ta tarar da mami, hannuwa mami ta buɗe mata ta faɗa jikinta ta rungume ta. Tamkar yadda take rungume Husna. "My second baby, ya kike, ya ƙarin haƙuri?" Mami ta tambaye ta cikin kulawa. "Lafiya lau mami, ina Husna?" "Tana can ɗakin ta, tun jiya take kuka don na hana ta zuwa wajenki." Dan ta fuska a san ta, "Me yasa mami? Ba ni fa da lafiya, shi yasa take son zuwa," ta faɗa cikin shagwaɓa. Dama mostly ta fi yi wa mami shagwaɓa don mami tana ji da su tunda ba yara gare ta da yawa ba. "Mami, don Allah ki yarda mu tafi tare," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Ok, amma kar ta wuce kwana 3." Da gudu Ihsan ta miƙe ta tafi ɗakin Husna da ke kwance tana kuka mara hawaye. Faɗa Ihsan ta kanta a firgice Husna ta miƙe zaune. Baki Ihsan ta buɗe ganin yadda Husna ta koma gara ma ga duhu da tai. Sannan ga idanuwanta da suka rine saboda kuka. "Babe, me ke damun ki?" ta tambaye ta cikin tashin hankali. Murmushin ƙarfin hali ta saki tare da cewa, "Babe, ciwon mara ne wallahi, kuma gashi na roƙi mami ta bar ni in zo wurinki ta hana ni." Da sauri Ihsan ta ce, "Ta amince." Idanuwa Husna ta zaro, "Da gaske? Eh, sauri ki shirya, tare nake da yaya Ayan, sai ya mai da mu tare.
A lokacin da ta furta Ayan ta ga wani abu a idanuwanta, amma kuma cikin ƙanƙanin lokaci ta yi murmushi ta ce, "Da gaske, bari in yi wanka," ta faɗa tana shiga bathroom ɗinta. Bayan minti 30 su biyun suka fito. Ayan na ganin su ya fito ya buɗe wa Ihsan gidan gaba yana cewa, "My baby, kin fito?" Ya faɗa kamar babu kowa wurin. "Ina wuni?" Husna ta gaida shi. "Lafiya," ya faɗa bai ɗaga kai ya kalle ta ba. Husna murmushin mugunta ta yi. "Za ka gani," ta faɗa cikin ranta. Bayan ya yi fakin ƙofar gidansu Ihsan Husna ta fito. Ihsan ta yi niyyar fita ya riƙe mata hannu alamar ta tsaya. Kallon Husna da ta yi cikin gida ya sannan ya ce, "Habibati, wai ya kuke da wancan?" Hararar shi Ihsan ta yi, "Wancan fa ka ce?" "Sorry love. She is my one and only friend," ta faɗa mishi. Shiru yayi na wani lokaci kafin ya ce, "Ba na son ta," ya faɗa a taƙaice. Hararar shi tai tana turo baki ta ce, "Me bestie ɗita ta yi maka zaka ce ba ka son ta?" Kallon yadda take turo baki ya saki murmushi a lokaci ɗaya yana tunanin abubuwa da yawa cikin ranshi. Dan ji yake kamar ya ɗauke ta kawai. "Bata yi min komai ba, kawai dai bana son ta." Wannan karin hararar gaske ta yi mishi. Ta danna lips ɗinta. "In kina hararata sai na cire maki idanuwa. Ai kin san ni ba tsaran ki ba ne." Bai ida ba ta sa hannunta za ta buɗe motar tana cewa, "Bari in tafi tunda kai ba ɗan tsarana ba ne." Da sauri Ayan ya riƙo hannunta yana cewa, "Ki yi haƙuri, ke tsarata ce." Bai saki hannunta ba ya ci gaba da cewa, "Babe, da gaske nake yi miki, ba na son ta, kawai jini na bai haɗu da nata ba. Dan Allah ki daina. Wannan fa ita kaɗai ce ƙawata, ka daina dan Allah, tun muna yara muke tare. Ban jin daɗi in kana cewa ba ka son ta." Shiru Ayan yayi yana kallon yadda bakinta ke motsi, sam bai jin abin da take cewa. "Baby, Kin san wani abu? Ya faɗa yana matsa hannunta a hankali. Ta ce, "A'a, ban sani ba." Ya ce, "Shikenan dai, ba komai." Ta ce, "To shikenan, na gode." Ya ce, "Komai naki yana da kyau. Muryar ki ke komai naki. Baby, ki amince in turo." Kallon shi ta kuma tana jin yadda yake magana kamar mai jin bacci. "Ka ɗan ƙara haƙuri mana. We starting few days back. Ka bari mu yi at least one month kamar yadda ka faɗa." Da sauri ya girgiza mata kai. "Gaskiya ba zan iya ba. Ina son na kasance tare da ke. Ina son ki," ya faɗa. Kwantar da kanta ta kan seat ɗin motar tana lumshe idanuwa. "You are handsome," ta faɗa tana saurin rufe fuskarta da free hand ɗinta. Dariya Ayan yayi yana ɗauko wayar shi, ƙara matsawa ya kusa da ita ya ɗauke su selfie. "Baby, dan Allah in turo please," ya faɗa babu alamar wasa. "Bari in yi tunani," ta faɗa tana ƙoƙarin zara hannunta daga nashin. Da sauri ya ɗaga hannunta ya yi mata kiss sannan ya ce, "Sai na zo later." "Okay," ta faɗa tana fita daga cikin motar. Kiss ya dinga blowing har ta shiga cikin gida. Tun da Husna ta shiga cikin gidan ta haye sama tana kallon su nan waje, tamkar zuciyarta ta fito don baƙin ciki. Amma da ta tuna maganin da aka bata sai hankalinta ya kwanta. Dan ta riga ta gama plan yadda komai zai kasance. Bayan sallar magariba Ayan ne zaune kusa da Umma da Abba a part ɗin Abba. Daman shi ya ce musu yana son magana da su, to suna sauraron shi, in ji Abba. Ayan ɗan shafa kan shi alamar jin kunya, duk da hakan bai nuna idanuwan shi ba. "Kai, ni zan tashi in babu abin da zaka faɗa min," in ji Umma. Daga kan shi ya kalle ta sannan ya fara cewa, "Da na samu wacce nake so," ya faɗa kamar mai jin kunya. "Alhamdulillah, alhamdulillah, na yi murna sosai," in ji Abba. Umma is not that surprise saboda ta san yana soyayya amma bata san ko wace ce ba. "Masha Allah," in ji Umma. "Wace ce?" Abba ya tambaye shi. Shiru ya har sai da Abba ya ƙara tambayar shi sannan ya ce, "Halima." Da sauri Umma ta ce, "Wace ce Halima?" "Ihsan." Idanuwa Umma da Abba suka zaro. "Daman so ne yasa ka sheƙa wa 'yar mutane mari kwanakin baya?" in ji Umma. Murmushi ya still kan shi ƙasa. "Mari kuma?" Abba da bai san abin da ya faru ba ya tambayi Umma. "I mana, har da kukanta ta shigo gidan nan." "Kai, alhamdulillahi, ashe kai ne mai rabo. Maybe rabonka ne ya kora sauran samarin nata," Umma ta faɗa cikin ƙwarin gwiwa. Abba kam kasa ɓoye murnar shi don farin ciki har fuskar shi. "Amma na ji daɗi, yanzu zan yi wa babanta magana." So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.